الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun, ma muna kan aya ta 3 ne ko ta 4? Aya ta 4. Yau 10 ne ga watan Ramadan ko? To, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Malam, tambaya na shine, ni ne na zo masallaci sallan isha'i lokacin azumi, ana yin wato sallar tarawih, ni kuma ban yi sallar isha ba, zan iya bin sallar tarawihi da niyyar isha'i? Idan suka yi raka'a biyu suka sallama, sai in tashi in cikata sallah. Na gode." Na wannan malamai sun, wasu daga cikinsu ba su yarda da wannan ba, musamman martabar Malikiya, suna kallon babu alaƙa tsakanin mai nafila da farilla, ballantana ya bi shi. Amma mai Sharhu Sunna na Imamul Bagawi shi ya kawo magana cewa ja'iz ne, ya halatta ka yi hakan. Idan ya sallame ka tashi ka ciko rakawoyinka guda biyu masu Fatiha kadai kuma a asirce, domin liman ya riga ya maka raka'a guda biyu masu Fatiha da kuma sura kuma a bayyane. Sallar tarawihi a bayyane ake, kuma Fatiha da sura ake, kuma ka samu biyu, wadda ka shi a wajensa ya halatta. Ina ga kuma Usaimin ma ya mara wannan ra'ayin a cikin sharhi Riyadu Salihina da ya kawo. Wallahu ta'ala a'lam. Amma dai akwai jan hankali, kada wai hakan din ya zame maka sara, wai ba za ka yi sallar ba sai an shiga tarawihi sannan ka zo ka jona, don ba ka son yin tarawihi, watakila saura 4 ko wani abu ka zo kai haka kawai ka ce an yi tarawihi da kai. Wani zai iya ɗaukan wannan damar, ba zai yi ba saboda ganda da kasala. To wannan ba wai abin da za ka dogara da shi ne kai ta yin hakan ɗin ba. Sannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, wato da tsawon rai mai albarka, amin." Ya ce, "Malam, tambaya na shi ne, ina da umma, wato ƙanwar mahaifiyata, ba ta so na har wato har tsanar ta fito fili, kowa ya sani. Malam, dole ne in yi mata biyayya kamar yadda nake wa, wato kamar yadda nake ma uwata? Dan ko gaisuwa na yi mata sama-sama take amsawa, har ta ma hana ɗanta da muka taso tare ya yi hulɗa da, ya yi alaƙa da ni. Na gode." To ita ƙiyayya dai ba ta faruwa haka kawai. Kawai dai ka gaya mana nata ɓangaren, kuma kai ba gaya mana naka ɓangaren ba. Ba haka ba ne?
Wataƙila shi ma yana da hannu wajen bata magana da shi, amma kuma bai gaya mana ba. Yanzu bisa fa ba na ce ba ne, da kana mata biyayya yadda ya kamata, wataƙila ba za a samu wannan matsalar ba. Zai iya yiwuwa ko? Na ga kamar wasu ba su gamsu da magana ba. Zai iya yiwuwa da yana mata biyayya, wataƙila ba haka magana take ba. Kila akwai wani saɓani bai gaya mana ba, amma ita kuma a ɓangarenta abin da za mu faɗi shine tun da ɗa yake a gunta, ya kamata ta zaunar da shi ta gaya masa duk laifuffukan da yake. Ka ga abu kaza da abu kaza ya sa ban son ka. Amma yadda mata suke, a ce ƙanuwar mahaifiya ce, gara ƙanin mahaifi watakila shi tun da namiji ne, irin waɗannan abubuwan an fi samun su daga ina? Daga wajen maza. Haka ne ko ba haka ba? Amma mace ta fito da wannan, ban dai sani ba, ban kuma ce kana da laifi ba, amma dai ina ga kamar da ya kamata a bincika abu. Allah ya shirya. Amma a matsayinta na mahaifiya, duk abin da ya kamata ka yi mata, ka yi, kar ka yanke alaƙar, kamar yadda kai kake ganin idan ka yi watsi da ita watakila, to ba haka musulunci yake so ba. Shi musulunci cewa yake wanda ya munana maka ka kyautata masa, wanda ya yanke maka ka sadar masa, wanda ya ƙi baka ka bashi, sai ka zama kai ne ka fi kowa ibada. To ka yi haƙuri, abin da annabin ya faɗa shine za mu mutu. Wani ya zo ma ya ce wa manzo Allah, ya ce, ‘yan uwana, ƙannena da yayuna duka ina kyautata musu, ba abin da bana musu, amma kullum zagina suke. Manzo Allah ya ce, ka ci gaba da kyautata musu, kai ne a sama da su ko an je kiyama. To wanda kai kake ɗauka ka bashi kuma shi yake zagin ka, manzo Allah ya ce ka ci gaba da bashi, shi ne a ƙasa har yanzu. Ko ba shi ba ne? Kuma da yawa ana samun wannan matsalar a cikin al'umma. Kawai haƙuri za ka yi, haka Allah yake jarraba wasu mutane. ‘Yan uwanka su ƙi ka, su ta faɗan abubuwan da ba su kenan ba, kuma duk kowanne an ajiye shi ba shi da dalili, kawai ƙarya ce yake yi. To irin wannan yana faruwa a wurare daban-daban, da dama ana samun haka. Musamman kuma ya fi faruwa da mutumin da Allah ko ya ba shi ‘yan kuɗi a cikin dangin, to shi kenan sai a ta tafiya ana cewa inuwar giginya ce, na nesa suke shan, wato wai su ba sa sha, kuma an ba su. Wani ya zo yana mun kuka, wallahi ya ba shi jari kusan na miliyan 1 da wani abu, amma ya je ya lalatar da kuɗin, kuma ya sake zuwa ya kama kafar uwarsu, an sake ba shi, sannan kuma ya lalata, sannan kuma har yanzu uwar ta sake kiransa tana ce masa in ba kai musu ba waye zai musu, kuma ta ƙi ta matsa musu su su je su nemi abin da za su nema. Haka ake samun irin wannan jarraba. Da yawa yanzu watakila daga cikin gunnan akwai masu wannan fitinar. Ba haka ba ne? A to, sai kai haƙuri, wai yanzu ya za a yi da ita? Kuma ka san mu dama da irin wannan matsalar in ta taso, ko a ce mu je mu zauna da uwar, to sai ka zauna da uwar ta maka zaƙin baki kamar da gaske, amma in ka tafi ba haka za ta yi ba. Duka ana samu. So ka yi haƙuri kawai, ka kyautata mata, ka ɗauki abin da annabi ya faɗa, wanda ya yanke ma ka sadar masa, baya zuwa ka je masa, wanda ya hana ka ka bashi, sai ka zamanto mafi bauta. Wannan duka abubuwa guda uku ne, amma dukkansu addu'a suke nema. Saboda haka ba sai mun karanta ba. Duk da dai wani shi duk addu'ar da muke yi shi bai gamsu cewa ana yi masa addu'a ba, wai sai an faɗi sunansa ko kuma abin da ya rubuta sai an karanta shi sannan ya san an masa addu'a. Haba malam, tun a iyaka na abudu fa muke saka ka addu'a tun asuba, tun daga ihdinas siratal mustaqim ake ta maka addu'a. Mun zo an yi addu'a kawai, ai cewa ma muke wasu bukatun ba mu san su ba, amma kai Allah ka san bukatun mutane. Yanzu duk wannan dai bai ishe ka ba sai ka rubuta an sake maka taka ta daban. Na?
Ban ji kun ce komai ba. Ko ba za ku yi magana ba? To, gaba ɗaya fa wani lokacin sai mun ce ga jama'ar kanan ya Allah a cikin masallaci da waje. Haka ne? Kuma sai mu ce kowa da buƙatarsa Allah ka biya masa. Ai mun shigar da kai, amma duk da haka baka gamsu ba. Sai ka rubuta. To kai ta rubutowa. Da Allah ku ci gaba da rubutawa. Eh, mu kuma za mu ci gaba da karantawa. Ina ce shi kenan. Bari mu karanta. Malam, muna barar addu'a. ‘Yan uwa. Ok, wannan ‘yan uwa mutum biyu da suke hannun masu garkuwa da mutane, mata guda biyu. Jiya sun kira sun ce a ba su miliyan 4 kuma ba mu da shi. Allah ya fito mana da su. Muna roƙon Allah ya fito da su. Allah ya dawo da su gidajensu. Na biyu, muna barar addu'a ina to ina ganin kamar ina da yarinya ne yake son ya faɗa, marar lafiya. Fatan Allah ya bata lafiya, Allah ya yi mata da sauran dukkan marasa lafiya. Na uku ya ce muna barar addu'a Allah ta'ala ya azurta mu da gida wadatacce. To Allah ya ba da gida wadatacce. Malam, ga takardun ka ko? Tunda kai kake kawo mana su, mayar maka da kayan ka. To za mu ci gaba. Kad aflaha almu'minun daga farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Na'am, tabaraka wa ta'ala ya ce qad aflaha almu'minun, mu'minai sun rabauta. Su ne waɗanda a cikin sallarsu suna yin khushu'i. Allazina hum 'anil lagwi mu'ridun, su ne waɗanda suke bijirewa dangane da abin da ya shafi lagaw. Allazina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗanda suke aikata zakkar da Allah ya ba su. Mun yi magana akan ma'anar zakka, muka ce kuma kafin mu kasafta ta mu fahimci fa'idojinta, ya kamata mu yi magana akan al'amuran da suka shafi waɗanda ake ba mu zakka, wato kamar su ne talakawa. Ubangiji da saninsa, an gane, wato ya wajabta zakka saboda wasu haƙoƙi da suke da ta'alluki wato da ɗan adam a cikin sha'anin rayuwa. Shi yasa za mu yi magana akan zakkar ita kanta da fa'idojinta da huququl muta'allika bil mal, da kuma wato falalar ita zakka ɗin da kuma fa'idojinta, da ma asbabul baraka fil mal, abubuwan da suke sa kuɗi su yi albarka. Domin yanzu ai an fahimci cewa kuɗi ba sa kamar da albarka a wannan ƙasa. Don kuɗinmu sun zama kamar yayi, ko? Sun zama tunda sun karya, sun cire tallafi na man fetur. Sun ce naira kuma bata shirya, ba su shirya mata ba, ballantana su kwato mata yanci ta shiga kasuwa, ita ta fitar makanta ba za ta fitar makanta ba, sai kun ɗauki matakai. Saboda tana da rauni. Duk mutumin da ba shi da lafiya yana nema ya faɗi shi kaɗai, sai ka kai shi cikin taro, ka ce kuma ya ƙoƙarin ya tsaya, ina jin tattaka shi kawai za a yi. To kusan haka kuɗinmu suke.
Yawwa, yanzu jiya nan muke lissafi da wani, sai ka ba da miliyan 2 na naira ka samu dala 1,450. Dala 1,000, miliyan 2. Ka dubi yadda abun ya lalace, malam. Na? Magana kake yi? Ko ba ka son ai maganar ne? Na? So kaga kenan miliyan 2 fa a baka dala 1,450. Wai wannan ma yanzu dalar ta sauka ne, ta ɗan sauko. To, ga kashe mutane da ake, ga satar mutane da ake, ga shi ne yanzu wata takarda, ga shi nan, ko? To, haka muke rayuwa a ƙasar. Ga shi ana ta ciyowa bashi, bashin kuma da yake da interest. Ina za a je? Lamari ya kai inda ya kai. To, kafin mu karanta wannan abubuwa na zakka, Allah ya sanya zakka ne saboda a wadata marasa shi. Amma za mu yi magana akan talauci. Wato talauci wata musifa ce, malam. Wasu malamai ma suna masa kirari akan cewa alfaqru asasul mashakil. Talauci shine tushe na duk matsala da ka sani. Duk wata matsala ƙarƙashin talauci take. Shi kuma musulunci addini ne mai girma, addini ne mai karamci, addini ne wanda yake kare ma 'ya'yansa wahala. Al-islamu dinun azim. Musulunci addini ne mai girma. Ja'a li yukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Ya zo ne don ya fitar da mutane wato daga duhu na kafirci zuwa haske na musulunci. Kuma musulunci ya zo ne liyadullahum ala subulir rashad. Ya zo ne domin wato ya nuna, ya shiryar da mutane akan shiriya ko hanya ta shiriya. Sannan kuma wa ala turuqil hidaya, ya zo ne don ya bayyanar da hanyar da zaka bi ka shirya. Wa ala masalikin najat, kuma ya zo ne domin ya ɗora ka akan tsari wanda zaka tsira, wato zaka tsira a cikin rayuwa. Sannan ya zo ne domin ya nuna maka hanyar da zaka bi ka samu sa'ada, wato ita ce arziki, duniya da kuma lahira. Al-islam ya zo liyuhillal mashakil al-bashariya, ya zo domin ya warware matsalar ɗan adam, ba wai ya saka ma ɗan adam matsala ba. Liyuzila, domin ya gusar da ita, wa yarfa'u, kuma ya ɗaga darajar ɗan adam, wa yukhaffifu anhu mashaqul hayat. Mu musulunci ya zo saboda ya sauƙaƙa maka wato kuncin rayuwa. Fa ya'ishi bi zalika hayatan tayyiba. Da waɗannan hanyoyi da musulunci ya zo domin ka rayu akan hanya wacce take tsarkakekkiya a wannan duniya. Ma'a ma yantaziruhum inda Allah subhanahu wa ta'ala min an-na'im al-muqim. Tare da cewa musuluncin ba wai ya ɗora ka kawai ka ji daɗi a duniya kaɗai ba, ya baka rayuwa tsarkakekkiya kaɗai ba, a ya zo ne tare da cewa yana sauraron ka, za ka samu wani abu a wajen Allah yana gaya maka na ni'ima da kuma wacce take dawwamammiyar ni'ima. Yace da yawa daga cikin matsaloli, da yawa daga cikin matsaloli mutane yu'ani min albashar, wadda suke musulmi ko mutum musulmi yana kuka a kansu. Sai musulunci idan ya zo, sai ya zo bi ahsanil hulul, zai zo da hanyar da tafi kowace sauƙin warware matsalarka. Wa afdalul hululi laha, kuma zai baka hanyar da zai warware ma matsalar sama da yadda wani ɗan adam yake tunanin zai warware ma matsala. An gane? Eh, Malam Shehu, kuna da network ne? Haɗa mana, yau na kai, zan ci gaba. Ka gyara wannan. Saboda ni ɗazu ma haka yi mana a wajen tafsirin mata. Ina jin data ta ne ta ƙare ko 'yan kuɗin sun ƙare. Ya zo ne domin ya gyara wa mutane wannan hanyar warware dukkan matsalolinsu. Wa min hadhihi al-mashakil al-kubra, yana daga cikin mas'ala ko mushkila mai girma, allati ja'a al-islamu bi halliha, wanda musulunci ya zo domin ya warware wannan matsalar. Wannan matsala da take da girma, mushkilatul faqr, ita ce matsalar talauci. Talauci mugun abu ne. Talauci matsala ce. Hadhihi al-mushkila, mala ya ce wannan mushkila ta talauci, allati araqqatil bashariya, wadda take kaskantar ko mayar da al'umma ko mayar da mutum ɗan adam baya, wallati ya'inu minha mu'zamun nas, wanda zaka samu mafi yawan mutane suna kuka da wannan talaucin. Da yawa yanzu abin da yake damun mutane shine me? Talauci. Yace allati ya'inu minha mu'zamun nas, mafi yawan mutane suna kukan talauci. Haka ne? Wa yatawajja'un, da wannan har ma wasu zaka ga ko sun samu hawan jini, ko wani ɓangaren yayi paralyze, ko kuma haka kawai waja'u ya kama ka. Waja'u shine wani abu mai tsanani mai raɗaɗi a cikin jikinka, wanda ko ba yadda za ka yi ka rabu da shi. Wa yata'allamuna fi kulli zamanin wa fi kulli makan, za ka ga mutane suna jin raɗaɗin talauci a duk inda suke a rayuwa, a kowane kuma irin gurare, a kowane kuma irin zamani. Mala ya ce fahiya mushkilatun qadima, wannan fa mushkila ce wanda gadanta aka yi tun can baya ma tana da ita, wa hadisa kuma har yanzu tana nan bata kau ba. Wa hiya mushkilatul hadir fi waqi'in nas, matsala ce wacce a yanzu haliyan rayuwar mutane, an gane, rayuwar mutane tana cikin wannan abun din. Waqi'in nasi, abin da mutane suke rayuwa da shi a halin da suke ciki, wa fi hayatihimul yawmiyya, a rayuwarsu ma ta wuni da kwana duk zaka samu talauci ya gallabi mutane. Don haka zaka samu wani ya azumi da wuya ya samu abin da zai yi buɗe baki. Mushkila ce ko? Hawalan nas, mutane sun yi ta iya bakin ƙoƙarin su an ya takhallasu min hadhihi mushkila, su fitar da kansu daga wannan mushkilar. Hawalu an yujadu laha al-hulul, sun yi ta ƙoƙarin su sama ma kansu mafita akan wannan matsala. Wal mu'alajati, sun ɗauki matakai iri daban-daban, walakin duna jadwil, sai dai ba su samu mafitar ba. Tabbas yanzu ƙasar nan da masana tattalin arziki da wane ne da wane ne duka dabarbaru iri daban-daban, a je a zauna a yi rubiyun, a je a yi wane ne, a je a yi wane ne, amma har yanzu ba a samu mafitar ba. Ko an samu? Talaucin ba yana nan ba? Al-islam ja'a bi afdalil hulul, musulunci ya zo da mafi hanya mafi sauƙi, mafi kuma wacce za ta warware matsala din. Wa bi ahsaniha wa akmaliha, kuma musulunci ya zo da mafi kyawun hanyar, kuma ya zo da mafi cikarta. To da Allah ya ce a ba da zakka, ya zo da hanyar. Jiya ai na ba ku misali ko? Har muka ce ba mai biliyan 1 a Gombe. Babu, har yanzu ba mu samu ba. In kana da shi ka kawo mana. Babu. Don haka Gombe ba kuɗi. To akwai ne? Ai mun ba ku misali, ko 200,000 biyu muka ce da 50 kake fitarwa a biliyan 1. 250 dai ka danƙa ta a hannun mutum ɗaya, to sai ka samu mutum 100.
To kuma za ku ce mana akwai masu waye zai ba wa mutum 100 a garin nan 100 250,000 ba a ji labarinsa ba? A gaya mu. To musulunci ya zo da hanyar warwarewa ko bai zo ba? Bai zo ba? To wannan fatukunna akan ruwan kuɗi ake magana. Koma kuma zakkar amfanin gona, koma zakkar dabbobi, koma kuma irin su waƙafi, koma irin yadda musulunci ya kakkafa wasu abubuwa da musulmai suna bin su akan wannan, da ba a warware matsalar ba. To shi yasa ya ce maka musulunci ya zo da mafi kyawun hanya da za a fita. Sana'o'i kuma wanda musulunci ya zo da su iri daban-daban, halattattu, wanda za ka bi ka samu alheri a ciki. Saboda haka kenan musulunci ya yi wa mutane gata, ko? Don haka talauci baya daga cikin abin da ake son sa a cikin al'umma. Shi ya ce, shi mala ya ce, kafin mu shiga, kafin a shiga, ya ce labudda an natasa'al su'alan muhimma. Kafin mu shiga maganar ya kamata mu yi tambaya. Tambayar kuma tambaya ce mai muhimmanci. Ya ce, halil faƙuru mushkila, shin talauci matsala ne? Tambaya yake yi. Halil faƙuru mushkila, mushkila ce? To, halil faƙuru bala? Ya ce talauci bala'i ne? To, idan bala'i ne, yambagi an yasa annasu fi raf'ihi wa izalatihi. Kenan ya kamata mutane su yi aiki dan ɗage talaucin kuma dan gusar da shi. To yanzu me ake dan a gusar da shi? Ce nake matasan mu zaman banza suke da yawa daga cikin su. Mutum ne zai je ya gama NCE a nan, sai ya zo ya zauna wai da shi yake jiran zai aiki, da shi yake jiran gwamnati ta ɗauke shi aiki. Anya ka ta san mu gusar da bala'in da yake kewaye da kai? Ita wannan tambayar ba za ku amsa ba? Ba za ku amsa ta ba? A dole ku amsa ai, tunda kun amsa wancan kun ce talauci matsala ne, kuma kun ce talauci bala'i ne. To tunda ka gane matsala ne kuma ka gane bala'i ne, me yasa kake zaman banza? Baka da amsa? A to ɗayan biyu kenan, in dai ka gane bala'i ne kuma ka gane sharri ne kuma kana zaman banza, kenan yanzu kana jiran bala'in ya same ka. Ba haka ba ne? Shine amsar ka ai dole. Kuma kana jiran matsalar ta dawo ta baibaye ka. Haka ne ko ba haka ba? Tunda baka ɗauki mataki ba. Akwai sana'o'i iri daban-daban wanda addini ya yadda kai. Wasu sana'o'in ba sai da kuɗi ba, wasu kuma suna buƙatar sai ka koya, wasu bayan ka koya suna buƙatar kayan aiki. Duka akwai ire-iren waɗannan. Akwai inda za a tallafa maka, akwai inda ba sai an tallafa maka ba. Yanzu ko noma misali, daminar bara da ta sauko, a nan na tsaya ne huɗu ba, ba kwa kula da abin da duk muke yi ne wani lokacin, kawai watsi kuke mana da shi. Wallahi in mun karanta kawai kuka ji shi kenan, kowa ya tashi ba zai aiki ba. Wannan ita ce matsalar mu, ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? A nan muka yi magana, hudubar da muka yi shine saboda damina ta yi kusa muka yi ta akan noma. Muka ce ka daure ka yi. A lokacin na ce za ka ba da uzuri guda biyu. Uzurinka na farko, ba ka da kuɗin taki. Uzurinka na biyu, ba ka da gona. Muka roƙi masu gonakai muka ce su bayar kyauta. An yi haka ko ba a yi ba? Saboda ƙasa ta wadata da abinci, don mun ga irin tsadar da aka fito a cikinta. Sannan kai kuma muka baka shawara muka ce kar ka noma abin da sai an sa masa taki. Akwai abin da ba sai an sa masa taki ba zai baka karɓa ba. Haka ka ajiye mana huɗubar mu ka tafi. In mun matsa ka ce to mu mai muka baka.
Ka san haka mutane suke. Ka faɗa musu gaskiya da za ta amfane su ba za su yi ba. Kuma in ka zo kana magana su rinka cewa to shi malam ɗin me ya bamu? Ba abin da na baku illa kawai na baka hanyar shiga aljanna. Kuma ba za ka shiga ba ka bar mun kayana. Eh mana, tunda abin da za ka faɗa kenan, in ba za ka shiga ba bar mu. To malam ya ce yambagi ya kamata an yas'an nas, mutane su yi aiki fi rif'ihi, wajen ɗauke wannan talaucin, wa izalatihi, da gushe musu. Am huwa qadrun ilahi, ko kana son ka ce shi talaucin ma wata kaddara ce ta Allah wanda haka ya kaddara maka kai za ka yi ta zama a talauci har mutuwa, haka kake son ka faɗa? To ba qadrul ilahi ba ne kenan ko? Wato ba Allah ne ya kaddara maka talaucin ba, kana da hannu wajen yin talaucin don baka sana'ar komai, kana da hannu, baka aiki, baka noma, baka sana'a. Waya ma watakila da take hannunka satar ta kai, Allah ya sa ba a kama ka ba, ka zo kake games da ita. Watakila kuɗin data ma sai ka sata. Ta ya za a yi? Gwamnatin da ta wuce ta yi ta ƙoƙarin wai a ba wa mutane kuɗi su yi noma. Ko? Wani da ya samu kuɗin me ya yi? Mashin ya je ya siya, wani ya sai ƙatuwar waya. Ka ɗebo abin da yake shi kwanzuba ne, sai ka zuba masa abu, sai ka nemi kuɗi ka zuba masa, sannan kuma an baka kuɗi kana sayan abin da wai kawai don ka burge, ka je ka sai kasiya, shi kasiya zai tafi sai an zuba masa mai, ina za ka samu kuɗin? Ita waya za ta ganu sai an saka mata data. Samari da yawa sun samu wannan abun, amma a madadin su yi abin da za su fitar da kansu sai suka yi. Akwai kuma wanda su kuma irin sa'o'inmu ne, watakila sun samu kuɗin sai suka ga wata mai kallabi tana yawo a anguwa, wai bazawara ce, bari su aura. Ba haka ba ne? To dan Allah yanzu dan annabi wannan irin abin da aka ɗauko, ka gaya mun yadda za a yi a rabu da talaucin nan. Yajibu alal insan an yastalima li qadrillah. Kuma har ma jawabi kake, wai yanzu talaucin da ya same ka ai kaddara ce daga wajen Ubangiji, kuma ka san annabi ya ce mu yi imani da kaddara. Eh, wai yanzu da haka ma za ka kawo mutane. Yanzu talaucin ma da kake baka aikin komai, sai ka rataya ma Ubangiji ka ce a ai wata kaddara ce. Shin da saninka Allah ya yi zinariya a cikin harkar dukiya ba abin da ya kai ta daraja, ko akwai? Ko man fetur ɗin nan bai kai ta ba. Allah ya yi mata daraja, zinariya ce, amma da ya tashi sai ya saka ta a ƙarƙashin ƙasa, wanda duk yake so sai ya tona. Kaga sai ka yi aiki kenan, ba zai fito ya same ka haka kawai ba. To amma baka yi ba. Idan Allah ya saukar da ruwa, ko kai shuka ko kar kai shuka, zai fitar da tsirrai. Idan kana son naka tsiron ya tsira, to sai ka nome na Ubangiji, ka kashe na Ubangiji, ka nome shi ka zubar, ko sai ka kewaye naka ka ɗan tara masa ƙasa. To duk da ka yi ma Allah ɓarna, misali fa ɓarna kai don tsirransa ka sassare ka zubar masa, amma duk da haka ya ce to nakan da ka kyauta tun da ka yi aiki zan gyara maka shi kuma zai amfane ka. Ba haka Allah ya ba? To ba za ka yi ba. Kaga karatun ba zai wa mutane daɗi ba, don na ga wasu na ɗan kakkau da kai. Ni ba kallon ka nake ba, ban ma san kana kallo na ba, amma dai dole a gaya maka abin da ya shafe ka, domin wasu talaucin da ake yi da ganganci a cikinsa, amma akwai waɗanda sun yi ƙoƙari haka Allah ya ƙaddara, amma akwai wasu da ganganci ba sa aikin komai suna zaune. Taqulu Aisha, Aisha tana cewa radiyallahu anha, Allah ya da ita, kamar yadda ya zo a cikin sahihaini na Imam Bukhari da Muslim, tace kana sallallahu alaihi wa sallama yasta'iz, annabi ya kasance yana neman tsari. Tsari da me? Fa yaqulu, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabin nar wa min fitnatil qabr Wa a'udhu bika min fitnatil ghina wa a'udhu bika min fitnatil faqr. To ina gaya muku yanzu akwai da yawa daga cikin mutanenmu wanda ko addu'ar baya yi Allah ya tsare shi daga talaucin, kuma yana cikin talaucin. Ba zai iya tashi da daddare ya yi sallah, ya sallaci salloli, ya gaya ma Ubangiji ya wadata shi ba, ba zai iya yin wannan ba. Sai dai ya ta fama a cikin talaucin haka. Addu'ar ma wadda ba a saka mata jari, harshenka kawai shine jari, ka yi ikilasi ka gaya ma Allah, ba za ka iya yin wannan ba. Sannan da safe zunubi kake aikatawa na zagin waɗanda suka tashi suka tafi, suka yi sammako, suka je gonakai, suka yi sana'a, suka tafi wurin aiki. Wani ya wuce fir da ɗan mashin ɗinsa, sai ka gan shi wai gadara yake mana saboda ya sai kasiya. Kai ma kai gadara mana kasiya, ba haka ba ne? In mai mota ne kuma ya wuce, wataƙila ma'aikacin gwamnati ne, ka ce masa ɓarawo. Baka sani ba ko yana noma, ko yana kiwon dabbobi, ko yana haɗawa da wasu abu, duk baka sani ba, baka ma sani ba, baka san yaya ake kuɗi suke zuwa masa. To wannan zunubin kaɗai bai ishe ka Allah ya baka azaba ba, ya ta turo maka talaucin, tunda baka ganin sa amma zaka ji dukan sa ai. Wallahi baka ganin sa amma zai mamake ka kuma wallahi dole ka ji. Ba haka ba ne? Allah ya shirye mu. Yasta'izu min fitnatil faqr, kaji annabi yana neman tsari daga fitinar talauci. Kama yasta'izu min fitnatil ghina, kamar yadda annabi yake neman tsari daga fitinar wadata. Mala ya ƙara da cewa fal faqru bala, ya ce talauci bala'i ne. Wal faqru musiba, ya ce talauci musifa ce. Wal faqru amrun mazmumun, ya ce talauci wani al'amari ne abun zargi. Kai daga ƙarshe ya ce la khaira fihi, ba alheri a cikinsa. Ko akwai? To duk wanda ya gane talauci wannan ba alheri a cikinsa, musifa ce, bala'i ne, to me ya kamata ka yi don ka fitar da kanka daga ciki? Dan ɗan adam dai ba zai yadda ya jefa kansa cikin bala'i ba ko? Ba zai yadda kuma ya jefa kansa cikin musifa ba. Ba zai yadda ya sa kansa cikin al'amarin da ake zargi ba. To saboda haka kenan sai a ɗauki mataki, wanda wala Allah za mu faɗi matakai a gaba da yadda za a yi ka magance kanka daga talauci. Ka dai rena abin nan, ka daina rena sana'a. Mun sha gaya maka cewa abu uku za su taimake ka a rayuwa, domin duk duniya da su take gadara: ilimi, addini, sana'a. Waɗannan abubuwa guda uku, shi dai addini shi yake kai ka wajen Allah, ka zama salihi, in ka buɗe baki ka roƙa sai ya baka, saboda addini ya gyara ka. Ilimi kuma shi yake haska maka yadda zaka bi. Sana'a kuma ita take haɗa ka da kowa. Babban mutum wanda baka tsammani, sana'ar ka za ta haɗa ka da shi, har sai ya karɓi namban ka ya sa a wayansa. Ba ni namban ka saboda idan mun tashi aiki kaza ko mun tashi kaza za mu kira ka. Kuma babba ne wallahi, ko kusa da shi baka isa zuwa ba, amma yanzu aikin ka ne ya saka ka. Kuma bakar kare da aikin, ko da ya shadda ne, don shaddarsa za ta cika kuma zai neme ka. To amma yanzu girman kanka zai hana ka. A kai, haba, na gama NCE, zo kawai ina yasan shadda, ina zai ko na gama NCE in zo ina zama makaniki. Ina sai kai ta saka hannu a aljihu kana ta ɗumama hannu, yana zufa a ciki, yana shan wahala, baka fitar kayi aiki ba balle ya sha iska. Sannan wandonka kuma sai a yi wata bai ga ruwa ba, saboda dama baka da kuɗin omo. Don haka dole ka nemi irin waɗancan wanduna da ba sa karɓan wanki. Eh mana, wata guda za a yi ana sa su ba sai an wanke su ba. Ai shi mai irin abun ya sani, ai ya sani. Kuma wallahi ba wasar ka ne ba, kawai nusar da kai nake, ka gane, ka gane wallahi. Kana annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya kasance yad'u rabba, yana roƙon ubangijinsa, yana kiransa an yadfa'a anhu al-faqr, akan Allah ka tunkuɗe mun talauci.
Kana fi du'a'ihi, ya kasance daga cikin annabi addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay, wa antal akhir falaysa ba'daka shay, wa antal zahir falaysa fawqaka shay, wa antal batin falaysa dunaka shay, aqdi anni ad-dayn waghnini min al-faqr. Kaji fa, ka dubi yadda Annabi yake ma Allah kirari akan ya raba shi da talauci. Allah, kai ne na farko, babu wani kafin kai. Allah, kai ne na ƙarshe, babu wani abu bayanka. Allah, kai ne mabayyani, babu wani abin da yake sama da kai. Allah, kai ne wanda ya kafi komai ɓuya, babu wani abu koma bayanka. Ka biya mun bashi na ya Allah, kuma ka wadata ni daga talauci. Sau nawa ka taɓa zama kana wannan addu'ar? Misali wai nake. Amma kuma a gefe guda ka san talauci bala'i ne, ka san talauci musifa ne, ka san talauci al'amarinsa abin zargi ne, amma duk da haka baka tsaya kai ba. Wani hadha ja al-islamu, saboda haka musulunci ya zo bi takhlisin nasi min al-faqr, domin ya wanke mutane ya tsarkake su daga talauci. Fal faqru bala, ya sake maimaita yana cewa ina gaya maka talauci bala'i ne. Al faqru musiba, ya ce ina gaya maka talauci musifa ne. Dararuha azimun, cutarwansa tana da girman gaske. Wa khataruha jasimun, hatsarinsa fa mai game mutum ne. Alfaqru khatarun, ya ce talauci fa hatsari ne aladdini, hatsari ne hatta akan addinin ka, talauci hatsari ne hatta akan addini. Khatarun alal aqida, yana da hatsari akan aqidar kama talauci. Kam min insanin, ya ce nawa ne daga cikin mutane in salaka min dinihi, ya fita daga addininsa saboda talauci, ya bar addinin ma gaba ɗaya da yawa. Wa kharaja an aqidatihi, ya fita daga aqidar da yake tafiya akan ta, bahasan anil mali, don bincike yana neman kuɗi. Li ajli an yasudda faqrahu, kawai yana yin wannan dan ya toshe talaucinsa. Wa yadfa'u hajatahu, ya tunkuɗe buƙatarsa. Kam min muslimin, da yawa cikin musulmi mala ya ce tanassara, ya koma banasare saboda talauci, an yaudare shi da kuɗi. Ana samu ko? Wa kam min sunniyin tashayya'a, ya ce da yawa wanda yake da'awar sunna ya koma shi'a saboda kuɗi, ko ba a samu? Wa kam min insanin khalafa mabadi'ihi, da yawa daga cikin mutane waɗanda yadda suka taso farko da ilmummukan da suke da shi, wa qimatihi, da ƙimarsa, amma wa kharaja an imani, ya fita daga imaninsa saboda talauci. Li ajli hafnatin min al-mal, saboda wata yar danka dan wani kyauta sai ya bar addini. Ma dafa'ahu ilaiha, babu abin da yasa shi ya fita daga wannan tsarin illa al-faqr, talauci. Talauci malam musifa ce. Qala ba'd salaf, sashin magabata suka ce, idza za'aba al-faqru ila baladin, idan talauci ya tashi zai tafi zuwa wani gari, qala lahu al-kufr, sai kafirci ya zo ya ce masa khuzni ma'ak, kama ni mu tafi tare, saboda talauci yana iya jefa ka gidan kafirci. Fal kufru qarinun lil faqr, saboda haka kafirci abokin, ai talauci abokin kafirci ne. Ma'ana ba wuya zai iya sa ka kazame daga barin hanya, illa man rahim, sai waɗanda Allah ya taimake su. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya kasance yasta'izu, yana neman tsari da talauci. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Wannan addu'a ta uku kenan fa, duk daban-daban suke, ba iri ɗaya ba ne. Yana cewa Allah, ina neman tsari daga gare ka daga kafirci da talauci. Me yasa annabi ya hada su a guri ɗaya? Malamai suka ce li'anna al-faqra bawwabatun lil kufr.
Shi kafiri yana, ai shi talauci yana cikin ɗaki ne, amma wanda yake gadi a bakin ƙofar kafiri ne, sai ka gana da kafiri ka wuce. Yana nuna maka talauci yana da hatsarin da zai saka ka shiga cikin kafirci. Wa bi hadha, ya ce to da wannan ga wata magana da zai kawo, da wannan musifar da muka gaya maka na talauci, da ita ne istata'atil mazahibul munharifa, mutanen da suke karkatattu a duniya, ba su da kirki, ba su da mutuncin jinin ɗan adam, ba su da komai, munharifal aqaid, waɗanda suke aƙidar su a karkace take, ta kafirci ne, wal adyanul mukhalafa, suna bin addinin da ba na Allah ba. Yace da talauci da shi suke amfani an tataghalghala fil bilad al islamiyya, su shigo cikin musulmi su lalata aƙidar 'ya'yan musulmai, da ita suke amfani. Haka ne? Da ita ne ya ce marasa addini, marasa tausayi, masu shan jinin ɗan adam, ba su da addini na hakika, saboda suna da kuɗi, ko kuma kun zauna ba ku da komai, sai su shigo ƙasar ku su talauta ku, su kuma canza muku addini. Baya faruwa? Yanzu ko irin wannan siyasar da ake yi, ko irin wannan siyasar da ake ta a hana mutane arzikinsu a raba shi daidai, an ƙi a yi sawiya fi kismatil mal, ba za a yi ba. To sai ya zamanto suna amfani da ita, ku zaɓe su su tafi su bar ku cikin talauci, sai a zo a yi ta raba mutane inda akwai wani turmin zani, wai me ake kiransa? Abunku? Me amfani, me ma'anansa? Nawa ake sai da shi? Nawa ake sai da shi? Da wannan fa saboda talauci ya kama ka, wallahi da shi ɗan siyasa sai ya zo ya yaudare ka da shi. Ko ba yi da kirki kuma za ka zaɓe shi. Kwanan baya mun ke karatu, muka cewa ai 2027 ɗin ta yi kusa, nan za su dawo muku da Indomie. Da Indomie suke, watakila yanzu take away za a zo da shi. Cika jefa. Ka ci amma jefa. Kuma rana ɗaya. Idan wani yana gefe yana kallon laifinka saboda ka yi wannan, so laifin wanda ya baka abin ya kamata ya fara gani, domin shi Allah ya wajabta masa kuɗin da ake da shi a ƙasa, wanda ya wakilci mutane ya zo ya raba wa mutane, ya nema musu sana'a, ya nemar da su haka. Amma yanzu yunwa ta zo za ta kashe ka, wataƙila ba yadda za ka yi. Haka ne? Ban ji kun yi magana ba. So kaga kenan talauci ya sa, yanzu za ku gani, wani na ga wani comrade yana ta wani bayani a rediyo, yana maganar wai yanzu an waye, na ce masa baka san talakawan Najeriya ba, ba wani wayewa da aka yi. Bari zaɓen ya zo ka gani, bari kamfen ɗin ya zo za ka gani. Ba wani wayewa da aka yi. Bari zaɓen ya zo za ku ga yadda za a yi. Duk bin su za ku yi. Mutum ko gasa muku aya yake a hannu sai kun je kun masa. Saboda ana amfani da talaucin. Mu muna gaya muku gaskiya ne don watakila mu ma taron mu muke, saboda mun shafa ma wuyan mu jini, watakila kashe mu ma za a yi. Wallahi billahi ina gaya muku. Kuma in an kashe mu ma ba abin da za ku yi, kar ku ɗauka za ku yi wani abu, ba abin da za ku yi. A to ba a kashe ba ne? To me aka yi? Babu ai. Illa iyaka kawai, illa iyaka kawai, shikenan an gama. Yanzu ba ga wasu tunda suka fito suna challenging din gwamnatin ba, yanzu suna ina? Ba a rufe wasunsu ba? To da aka rufe me aka yi? Hakan za a zo a yi. Shi yasa wani lokaci nake ce muku, gara wallahi tallahi kana lahira yafi maka sauƙi. Wallahi gara kana lahira. Gara kana lahira yafi maka sauƙi. Saboda haka za ka ga cewa yanzu duk abin da ake, waye yake magana?
So shi yasa wasu ƙasashe da ba su da addini suna da kuɗi, sai su shigo su yi muku abin da suka ga dama kuma su tafi. Arzikin na ƙasar ku ne kuma za a kwasa, saboda an haɗa baki da shugabanninku an yi abin da duk aka yi. Talauci musifa ne, bala'i, al'amari ne mazmum. Shi yasa ya ce an tataghalghala fil bilad al islamiyya mustagilla hajatul muslimin wa mustagillatun faqrahum. Saboda haka da talaucin ka ne za a, in bashi ake son a baka, sai a ɗora maka bashi. Yanzu fa a ƙasar nan aka kai matsayin da za a yi budget, amma shekarar za ta ƙare, kuma a rubuta takarda wa majalisa a ce ta ba da approval, za a ciyo bashi domin a cika giɓin budget ɗin bara. A cika giɓi fa. Ko? Kenan wancan bai yi ba. To na baɗi kuma ya za a yi da shi? Shi kenan yanzu mu mun dinga cin bashi kenan. Kuma ka gwada, ba wai ƙasa ba, ka gwada yanzu ka ci bashin maƙwabcinka 50,000. Ka ci bashinsa, ku yi alkawari da shi, za ka biya ba ka biya ba. Ka sake dawowa ka karɓa. Ya yi haƙuri ya baka, ka sake dawowa na uku ka karɓa. So ina jin dole sai ka zama bawansa. Don daga ƙarshe yaronka za ka rinƙa turawa ƙofar gida, idan ka ga wani ya fita ka gaya mu, ni ma zan fita. Saboda ka zama bawa. Kana cikin gida ba za ka iya fitowa ba. To wannan fa jama'a shine abin da ake ciki. Wannan fa ba mu faɗi komai ba tukunna akan talauci. Wallahi ba mu faɗi komai ba. Akwai abubuwa guda tara wanda za mu zana su. Kuma wallahi duk talauci yake jawo mutane. To ku yanzu matasa, ya za ku yi? Domin ku ne ya rage, ku kuke jin tsammanin za ku shekara 40 nan gaba ko 50 ko wani abu mai kama da haka. Ni dai kullum ina tsammanin mutuwa, saboda Annabi ya bani notice kuma ya gaya mu. Kullum ina tsammanin mutuwa, don ya riga ya ban notice. Ya ce al'ummar gaba ɗaya tana tsakanin 60 ne zuwa 70. To kai yanzu kana da shekara 20. Wani tanadi kai ma kanka da wannan talaucin da ake ciki? Kuma anya ba za a zo a rinka kama ka ba a ce shiga mota, ka ce ina za a je, a ce kai da Allah mun ce ka shiga. Wallahi za a kai ga haka. Za ka ga yadda idan mun zo lissafawa, za ka ga yadda talauci ya shafi ilimi, ya shafi lafiya, ya shafi kasuwanci, ya shafi komai. Saboda haka kun gurgunce gaba ɗaya. Domin dama abin da ke ba ku ƙarfi ku ɗaga, ku yunƙura, ilimi. To tsadar ilimin ba za ku iya yin sa ba. Ba ku da kuɗi, saboda haka dole ku zauna a jahilai. Abin da zai baka dama ka yunƙura shine lafiya. To lafiya ba ta samuwa. Babu kuɗin da za ka iya jinyar kanka. Ka zama me? Idan kai noma, za ka iya samun abin da za ka yunƙura. An kashe ɓangaren noma, babu shi. Dole ku zama bayi kawai. Ina faɗa muku wannan maganar, ko da gobe ba zan dawo ba zan mutu, amma ina gaya muku ita matsala ce. Ko gobe ba zan dawo ba wallahi ina gaya muku wannan magana. Saboda matsala ce. Matsala ce mai girma, wanda kuma yanzu arewacin gaba ɗaya abin da aka saka masa kenan. Arewacin yanzu abin da yake fuskanta kenan. Babu ilimin, ba maganar kiwon lafiyar, gonakai mun gagara noma su. Man kuma yana can, da ana cewa an samu wani mai a nan, me ake ciki yanzu? Ko magana shi ba a yi. Sannan kuna zaune har yanzu a haka, ko kuna cewa wai waɗanda suke kayin kuna cewa sai sun yi. To yin da za su yi na nan gaba shine kawai su rinka kama ku a matsayin bayi sai inda aka kai ku. To a yanzu ma me ya rage? Saboda haka dole sake tunani.
Mu yanzu hatta a ra'ayinmu, hatta syllabus na jami'a ya kamata a canza shi. Domin kawai ana bin wasu abu ne kawai. Ya kamata dole yadda za a yi, ko kana so ko baka so, kafin ka fito ka koyi wata sana'a, ka haɗa ilimi da sana'a. Kama ba a wannan tsarin shi ma. Sannan ba ku da kishin ɓangaren ku. Abinda kuka iya kawai shine in an kashe wani ku ɗauka ku tura a duniya. Ku ta tayar wa mutane tashin hankali. Ko ba abin da za ka yi. Duk matakai da ake bi baka bi ba. Duk tsari da ake son a bi don ka tsira ba a bi su. Malam yana cewa lokaci yayi. Muna barka da zuwa wa mai martaba sarki. Jiya an gaya mana cewa zai kawo mana ziyara. Sarki na Gaɗam. To gashi yanzu Allah ya kawo shi da mutanensa. Mun san cewa ƙauna ce. Duk zuciyar da ba ta son ka ba ta iya zuwa gurinka. Saboda haka mun san cewa ƙaunar mu yake, shi yasa ya zo wannan gurin. Kuma wannan ƙaunar muna son ta, Allah ya tabbatar da ita har zuwa gidan aljanna. Mun san cewa an ƙaunace mu, saboda haka aka kawo mana wannan ziyara. Muna maka barka da zuwa, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karramawa da wannan mutuntawa da sarki da jama'arsa da suka rako shi. Duk muna muku fatan alheri. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Wannan ƙasar muna buƙatar cewa a yi ta mata addu'a, kuma mutane su rinƙa ɗaukan matakin da ya dace su ɗauka, ba wanda bai dace ba. Ba mu sani ba ko mai martaba zai saka 'yan kalmomi na tabarruki, tunda ya shigo, za a yi haƙuri ko? Ku ji kalmomi daga bakinsa, sannan mu rufe da addu'a. Abin zai iso wajen ka, ina ganin, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وآله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ فاغفر لي فإنه لا يغفر. يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم مسلما وما كان من المشركين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. ما هو السميع العليم. Dukkan yabo kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci na yadda Allah ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci a gidan aljanna. Dukkanin masoya manzon Allah wa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa
rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ina mai ƙara gabatar da kaina, sunana Adamu Ibrahim Gaɗam. Ni ne dagaci da babanmu hakimin Gaɗam. To Allah ce Allah ya Rabbul Alamin. Mun yi niyya mun zo har nan garin da shi, amma ya juya a baku ce a yi da shi, amma Allah bai yi ba. Abu zuwa uku na Muhimmanci na zamani sun kashe zuciyansu. Mutum in ka shayi da biredi, in ka ce gani yana da kwalin digiri, amma kuma banda a ci ya ɗauka ya ci magi guda ɗaya a kai, Allah ya sa sana'a. In ka kana da sana'a, ko ba haka ba, ala kulli sai ka nemi nema tun ka abun ni ba. So don haka ka nemi na cewa wallahi ba za ka kai labari ba. Amma babanka zai zo ya gaji yana ma kai kana yi wa kanka ko babanka, amma in ba kun ga wallahi kana go yayi kyau, wallahi sai a zo a kiwa a kiwa. Ka fama da shi kenan a yankinmu na Gadam. Allah baka da sana'a sai noma, ka ci kai da iyalanka. So sai dai kuma tun kana ka duk in ka gan shi sai dai amma in dai ka iya ƙarfinka kake yi, to shi a so don haka kana tare da shi zaka koyi. Manzon wal ibadat ita kanta ya shi da shi. So don haka amma mara kyau kada ke shi zai na biya ne, ni zan zo in biya. Me yasa dabbobinka ni zan zo na biya. Na ne be ba, shi kuma matarsa za shi kuma sai ya hau wadda a da ba haka ba ne abinci ba ka fito wani bismillah ya sa kawai ba kai ba, haka za ka kwana. So ko mun ci sallam ya ce la da kul jannata qadi'un ta shan zuwa gidan mai kuɗi, mai kuɗi kuma bare zo gidana ba. Ake zaune ana ta Alhaji yana zagin shi in ce ba mutumin kirki ba uwansa ba. Dole in ana zagin shi zan ce saboda bai taimake Muna taimake mu insha amma time ya ƙure, so haka.
Amin.
Eh.
Amin.
Mu mana na alkai sa mu ji amfanin wa'azi din ko ya zama na to an samu kai manzon ya ce harama ka samu ilimi ga kasuwanci ne da shi ka mota ko ka je ka so ya zama mai ilimi ne, amma ilimin Allah. So don haka mu bi Allah da duniya insha Allah nasara. Akwai aya da Allah yake cewa Allah masakina wa haka mu yi kuma in Allah da muka yi ko kai karatu da zaka ci abinci ba. Inda zaka iya kyauta sai ka don haka in muka haɗa mu taimaki musu sana'a abinda Allah kuma ya taimake musu ba.
Jazakumullahu khairan. Allah Ubangiji ya yi albarka. Kuma gaskiya an fa'idantu da abubuwan da suka fito daga shi wakili kamar yadda ya ambata. To irin waɗannan su ne ake da buƙata yadda za a faɗakar da mutane su gane zaman rayuwar ta wannan duniyar, da ina aka fuskanta, me ake ciki, kuma ina ne makoma. Kaga yanzu ya nusar da mu akan duniya, ya nusar da mu kuma akan lahira. Idan dai mai amma su ne damuwar wannan zaman banza da ake a ƙi yin komai ba zai haifar mana da alheri ba. Ba mu yi ilimi ba, addinin ba mu riƙe shi yadda ya kamata ba, ba mu yi sana'a ba. To ai babu ai, wallahi babu, babu gaba ɗaya, zero kawai. To kaga in wannan shine za mu zamanto a kansa, to muna da fuskantar ƙalubale. Kuma yanzu kowa yana kallon siyasar ma da inda ta sa gaba, ga ta nan dai, ga ta nan ne, ba a jin daɗi, kowa yana kuka, ƙuncin rayuwa ya damu mutane, kuma kamar ma ba ji ake ba. Waɗanda su suke kan daula suna kan daularsu, waɗanda suke samun tsaro suna samu, waɗanda ba su samun tsaro suna nan. To yanzu kaga yadda ya bada misali, ka yi gona ga yabanya ga komai, wani ya zo ya cinye ta, kuma wai gadararsa kawai ba za kar ka yi masa komai, ka kai shi wajen hukuma, kuma ya san abin da zai tarar a wajen. Shi yasa yake cewa ma a kai shi, da ya san saɓanin abin da yake so zai samu, ba zai je ba, kuma ba zai yi ba. To an cinye na wannan, an cinye na wannan, an cinye na wannan. To jama'a, yunwa kam babu abinci, ya za a yi? Ai musifar ta kai musifa, musifar ta kai musifa. To a faɗaka gaskiya, a gane, ba wai kawai a je a zauna a majalisi a yau yau an ce ka ba wannan ba ne.
Wallahi ba shi ba ne. Abin da ya kamata, ɗauki mataki ka saka shi a rayuwa ra'ayil aini. Yawwa, ka yi implementing a ga cewa kana yi. Yawwa, wani lokacin mutane ba su san ya ake ba. Yanzu haka yi yau da safe ba don tafsirin matan nan ba, gona zan tafi. Na yi noman damina kuma ina na rani, yanzu haka ina da gona. Wani yana ganin kamar kawai kana zaune ne, ni ba wani ciyar da ni ake ba, ni ciyar da kaina nake kuma in ciyar da wasu. Maganar gaskiya ne ai, gara in baka misali da kaina ne. Ko? Wallahi ina faɗa ne saboda ka gane cewa fa, ka ga dai watakila ina da yadda zan je in roƙa watakila a muku. Amma ba na so. Ba na so. Ko jiya wani ya je da shinkafa, na ce masa ina da abinci wallahi, kai gaba ka ba mu wani. Ni ba na son ta wallahi. Ko jiyan nan wallahi. Saboda amfanin da na noma na rani, na damina ma yana nan. Kuma kwanan baya na sai da shinkafa ta fi ta miliyan 1. Kuma noma na ne, kar ka ɗauka wai kawai ina zaune kana gani na da riga, ka ɗauka wai haka kawai. Ina fitowa in gaya maka wannan ne wallahi dan ka kwafa. Ba wai dan ka yaba mun ba ne. Ya kamata ka sani, yanzu haka ina da gona, noman rani nake. Amma kana matashi kana zaune haka kawai, ina zai yi? Akwai wanda muka je ina ɗan kiwon dabbobi, aka ɗauki wani mutum a nan jejin Baju ɗin nan. An yi bidiyon, na ce kar ka yadda ka sake a ganni cewa ina kiwon shanu, kar ka yadda wallahi. Kar ka yadda ka sake bidiyon. Wallahi malam. So kawai kuna zaune haka zai muku? Matasa kuna zaune haka kawai? Wallahi ba zai muku ba. Ni dai na gaya muku dalili ne ya dalili, wallahi yanzu nake gaya maka wannan. Gara ka sani buga-buga ake yi. Wanda suka san tarihi na, ina da Kawasaki, in na hau sai ya balle salansar ya jiƙa mun abin nan kafar wandona da baƙin mai. Wannan robar da ake sawa ta fashe, tana zuba mun baƙin mai. Ina tafiya. To shi ma fa Kawasaki da kuɗin noman wake na saye shi a nan jejin Dundar. Tun ban kai wannan lokacin ba. Amma yanzu kawai kana gani na, ai limamin Federal Medical Center ne. To ya kamata ma in gaya maka, Medical Center ba ta biya na ko kobo. Tun da na fara limanci, ba ni da salary a nan gurin. Kar ka ɗauka ni ma'aikacin su ne. Sun yi ma za su samu salary, na ce wallahi ba na so. Dan wasu da yawa ba su sani ba. Ka je ka tambaye su, duk ga su nan. Suna nan, ba wani abu na ƙarya a ciki. Albashi an ce za a samu, na ce ba na buƙata. Tun da na fara limanci ba a biya na. Kar ka ɗauka wai biya na ake. Duk karatun da nake, da na sarki da na ina, duk wallahi sadaka nake, ba mai ban ko sisin kwabo. Ina gaya muku ne saboda ba zama kawai za ka yi ta yi ba. Wallahi dalili ne yasa nake gaya maka wannan. Don ka gane cewa ba zaman banza ba zai kai ka ba. Wallahi tallahi ba zai kai ka ba. Je ka tambaya. Saboda haka dole ka fita. Na ga wani yana ta surutu, ya ɗora foto na a abin nan. Na zauna wata kujera a China ana ta yawo yana ta, na ce kai baka san me ake ba ne. Da ka san me ake wallahi. Wannan tafiyar da ka san ribar da aka samu a kanta da ba za ka yi wannan abun ba. Na ce je ka su cinye maka data a banza, ni kuma in kwashe kuɗi na in yi gaba. Maganar gaskiya nake gaya maka wallahi ma. Saboda haka ku daina zaman banza. Wallahi dalili ne kawai yasa zan fito in gaya maka wannan magana. Dan ka ɗauki darasi. Dan ka ɗauki darasi. Zaman banza ba zai kai ku ba. Zai gaya muku, ku tsaya. Yawwa. Saboda haka kada a zauna kawai ana ta zaman banza, ba abin da za ka yi kawai kana zaune. Ai kaga na sake komawa ƙasar ko? Aha. Zan kuma sake komawa in dai da rai. Ba, to me? Saboda haka ba zaman banza za ka rinka yi ba. Ku tashi. Kuma kaga in gadarar ka jami'a ne, na je jami'a. Kai NCE ne ma watakila. Ni na wuce nan wallahi. Bayan na yi graduate, na koma postgraduate. Kada ka ɗauka kawai shikenan zaman banza zai yi maka wannan, ba zai yi ba wallahi. Kuma aikin gwamnati ma da ne har na ritaya, wallahi nemo ni aka yi.
Wanda ya nemo ni har yanzu yana da rai, Allah ya masa albarka, shi ya ce dole in zo ne aikin gwamnati. Amma ba banza muke ba. Bar gani kawai ina sa riga, ina hawa mota, kai malam fa yanzu kam, yanzu kam me? A magana cika wallahi ba kwabon kowa a gona. Wallahi ba kwabon kowa. Dole in ka faɗa watakila wasu su tashi su gani. Na sai gida, wasu suka je suka sa kyamara suka ɗauka. Ana ta jira a ji ko gwamnati, ba gwamnatin da ta sa ko sisin kowa ba wanda ya bani. Gara ka sake tsari, wallahi ka sake tsari. Ina gaya maka ne kawai don ka gyara, ba zaman banza za ka yi ba. Wannan shine mutuncinka. Ka yi ilimi, ka yi sana'a, ka riƙe addini. Shine ka huta. Allah ya taimaka. Kar mutum ya yadda ya zama mun kamar kadangare ba, in dai magana kai ta haka kuma ba yi za ka yi ba. Ka tsaya ka yi wallahi. Ranka daɗe, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alheri da wannan ziyara. Za mu yi addu'a ma kanmu kuma za mu yi ma ƙasa addu'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Allah, muna roƙonka waɗannan bayin Allah da suka cika masallaci da waje, Allah suna da buƙata, kowa ka san buƙatarsa ya Allah, ka biya masa buƙatarsa ya Allah. Waɗanda suka kawo mana ziyara, muna roƙonka ya Allah ka ba su lada na masu ziyara, wanda shine sakamakonsu da gidan aljanna. Yadda suka zo mana lafiya, Allah ka mayar da su gida lafiya. Kuma muna fata su isar mana da saƙon gaisuwar mu ga shi wanda bai hakimi, wanda bai samu zuwa ba saboda baƙi da hidima. Muna roƙon Allah ya ba da lada. Sannan Allah, wannan jihar tamu muna roƙonka ya Allah, muna roƙonka ya Allah da sunayenka mafiya tsarki, Allah ka sanya tsaro a cikin wannan jiha. Allah ka tsare mu ya Allah da tsaronka. Allah ya Allah, masu tada fitina ya Allah, in za su shirya ka shirya su, in ba za su shirya ba Allah ka yi maganin su ya Allah. Najeriyar mu ya Allah, ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Allah muna mika ta gare ka, ka mata kariya. Mun baka ajiyarta kuma mun san cewa Allah in an baka ajiya baka tozarta ajiya. Allah Ubangiji ka tsare mana ita. Allah ka tsare mana ita. Masu neman kuma cewa suna son sai sun wargaza arewaci don su yi mata mugunta, to Allah muna roƙonka ka gigita su ka rusa su ya Allah. Duk waɗanda suke son su kawo mana cikas saboda su talauta mu, su tsayarta mu, su kawo mana rashin tsaro, su yi mana abin da ba shi kenan ba, Allah muna roƙonka ya Allah, kada ka ba su dama. Allah kar ka taimake su akan mu ya Allah. Ubangiji ka rusa aniyar su ya Allah. Allah ka sanya su cikin dubi-dubi ya Allah, su rasa inda za su ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka tsare mu daga sharrin su, daga makircin su ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم.